Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa fiyayyen halitta, annabin rahama, annabin sawaba, annabin salama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci muna masu farin cikin sanar da ku, ba don komai za mu sanar da ku wannan al'amari ba domin kasancewar an ce shi sulhu a koda yaushe alkhairi ne. To fa jama'a, a yau ɗin nan dai, ko kuma mu ce a jiya 17 ga watan 11 shekara ta 2020, an samu zama tsakanin Muhammad Lawan Gusau da Rahama Sadau da iyayenta da wasu manyan limamai na jihar Kaduna domin lalubo bakin zaren, kuma cikin ikon Allah da ƙudurinsa an lalubo bakin zaren domin an samu matsaya. Wannan wacce matsaya ce? Ku biyo mu. Idan har masu sauraro masu biye da mu ba su manta ba, wato a 'yan satuttuka da suka gabata ne aka rinka samun wata dambarwa sakamakon wata shiga na tsiraici da Rahama Sadau ta wallafa a shafinta na Instagram da Twitter da kuma Facebook, wanda ya kawo cece-kuce har ya kawo wani la'anannen Allah ya faɗi wata kalma da bata yi wa Muhammad Lawan Gusau da dukkan al'ummar musulmi daɗi ba, wanda hakan ya sa Muhammad Lawan Gusau ya ɗauki wasu matakai tsaurara na shari'a akan Rahama Sadau, wanda har sai da ta kai Rahama Sadau suna wasan ɓuya da 'yan sanda, wato jami'an tsaro da suka tafi su kama ta a jihar can Abuja, wanda dai daga bisani aka ta kai ruwa rana akan wannan al'amari, kafin daga bisani wasu daga fadar shugaban ƙasa da wani kwamishinan 'yan sanda na ƙasa da ƙasa wanda suka shigo cikin al'amarin suka so su ɓata al'amarin, amma dai cikin ikon Allah ba su yi kyakkyawan nasara kamar yadda suka ƙudurta ba. To sannu a hankali dai cikin wannan al'amari da yake wakana, yau dai an samu fahimta sakamakon zama da aka yi na fahimtar juna, kuma malamai sun ba da fatawoyinsu kamar yadda Muhammad Gusau dama ya buƙata a farko, kuma ya fahimta kuma ya ɗauka. Kuma daga bisani ya janye wasu al'amura da yawa akan Rahama Sadau wanda ya rubuta a kanta da wa'inda ya tuttura ƙasashen musulmai, wato da kuma wa'inda ya rubuta wa jami'an tsaro, musamman ofishin mai girma IG na ƙasa da ofishin kwamishinan 'yan sanda da jihar Kaduna da shauransu. Sakamakon wannan zama da aka yi a jiya 17 ga watan 11 shekara ta 2020, wanda Rahama Sadau ta nuna nadamarta a fili kuma ta ba da haƙuri kuma gami da alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa daga ɓangaren ta ba. Hakan yasa aka saduda aka yi mata afuwa, kuma aka ce ta roƙi Allah Subhanahu wata'ala wanda abin da ya rage tsakaninta ne da shi. Al'umma dai sun haƙura da wannan al'amari. Muhammad Lawan Gusau ya ce a sanar da ku a madadinsa da madadin al'ummar musulmai baki ɗaya waɗanda suka harzuka da wannan al'amari, waɗanda kuma shi da mutanensa suka zama sila wajen kwantar musu da hankali na kar a yi tarzoma. Don haka yana mai sanar da su kuma gami da ba da haƙuri cewa an yafe wannan al'amari, wato dai an ɗagawa Rahama Sadau ƙafa, an kuma zuba mata ido a ci gaba mata da addu'a Allah ya shiryar da ita shirin addinin Islama, tunda malamai magada annabawa sun ba da fatawoyin ba ita ta aikata wannan laifi ba, wani ne aikata a dalilinta, kuma tunda ta yi nadama ta nemi afuwa, shi kuma addinin musulunci addinin afuwa ne, addinin wato afuwa ne ga dukkan wanda ya nemi afuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, Allah yana lale marhabin gare shi, domin kuskure ake kuma a nemi tuba ga Allah, kaga hakan yana nufin cewa mutum ya yi nadama kenan. To don haka dai shi sa aka janye dukkan wa'annan makamai da aka wallafa akan Rahama Sadau. Baya ga haka, a cikin takardun da Muhammad Lawan Gusau ya rubuta wa wato mai girma IG, wato shugaban 'yan sanda Na ƙasa baki ɗaya Muhammad Adamu ya ƙara rubuta wata takarda wadda yake janye waccan tuhuma da yake yi wa Rahama Sadau a bisa wasu bayanai da ya wallafawa mai girma IG domin girmamawa gare shi. Kazalika ya rubuta kwatankwacin irin wannan takarda ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, shi ma yana mai janye wannan ƙalubale da ya ƙalubalanci Rahama Sadau. Kazalika ya ƙara rubuta wasu takardu wanda ya tura dukkanin ofishin jakadanci na ƙasashen musulmai, ya kira a gare su akan cewa idan dai suka ji motsin Rahama Sadau za ta shigo ƙasarsu, kada su ba ta dama. Kazalika in kwa ta bi wata hanyar ƙoƙarin shigowa, su kama ta su dawo da ita ƙasa Najeriya domin ta kasance mai laifi ce. Ya kuma ƙara rubuta wannan takardu ya game dukkanin ofishin jakadancin ƙasashen musulmai baki ɗaya domin janye wancan ƙuduri na farko da ya rubuta. Kazalika ya rubuta takardan ga baki ɗaya ya ƙara miƙawa ga dukkanin wato limamai waɗanda su ma an babba su takardun ga baki ɗaya, shi ma yana mai bada haƙuri gami da janye dukkanin wannan ƙudure-ƙudure a bisa fahimtar juna da nadama da Rahama Sadau ta yi bayan zama da ya wakana a tsakaninsa da Rahama Sadau da iyayenta da 'yan uwanta da kuma manyan limamai da suka zama shaida a jiya 17 ga watan 11 shekara ta 2020. A yanda shi Muhammad Lawan Gusau ya sanar da mu da bakinsa, wato gabaki ɗaya dai dukkanin wasu hukumomi da wasu manya-manyan malamai da gidan manya-manyan shehunnai dukkaninsu sun samu kwafin wannan takarda tashi wadda yake mai janye dukkanin wannan ƙudure-ƙudure, kuma sannan ya ƙara kwantar da hankalin musulmai cewa su kwantar da hankalinsu, insha Allahu wannan ba zai ƙara faruwa ba, kuma ta nuna nadama kuma ya gani a zahiri, don haka insha Allahu za su kasance masu ba da shawarwari. Kuma ya kira ga malamai akan cewa su rinka jawo 'yan wasan kwaikwayo wato 'yan fim a jiki domin suna haska musu abin da ya kamata su yi. Idan suna musu hakan, wani abun ma ba za su aikata ba, amma ƙyale su wasarere, gwamnati bata jawo su jika ba, malamai ba su jawo su jika ba, to fa abin da suka ga dama shine abin da za su aikata. Don haka a jawo su a jiki a rinka nuna musu abin da ya kamata a yi. Wannan shine abin da zai kawo gyara mai muhimmanci a fim.